To da farko dai ku tsaya ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe kafin a ce kun yi magana. A dalilin ku ne isa za a yi wani fim mai suna Anisa, wanda in ba dan ku wallahi da ba a yi fim ɗin ba. Akwai wata mai suna Misha Suleiman, jarumar fim ce wanda suka yi fim da ita da Hadiza Gabon mai suna Nadiya a shirin fim ɗin Manyan Mata. To ita wannan ɗayar abokiyar Hadiza Gabon ɗin sunanta Misha Suleiman. Ta so da wata waƙa, ta hau wata waƙa mai suna Anisa wanda ta yi da Sadiq Sani Sadiq, wanda ake cewa ba damuwa ko kaɗan a cikin rayuwata, kin yi ƙoƙari na yaba kyakkyawar ƙawata. To wannan waƙar ita ta ɗauki nauyinta. Kawai abu kamar tsafi aka dinga hawa wannan sound ɗin gun a TikTok. Har sai da ta ji wani ra'ayi ya shige ta, tana so ma ta yi fim. Kawai sai ta ɗauki Sadiq Sani Sadiq, ta ɗauki Fati 'yar Agadas, ta ɗauki Zara Aliyu da kuma ita kanta, ta shirya wani fim mai suna Anisa da sunan waƙar. Kuma shi wannan fim ɗin da ta rubuta, ita ta rubuta labarin fim ɗin. Fim ɗin kuma zai fara zuwa ranar 26 ga watan April insha Allahu. Fim ɗin zai fara zuwa mai suna Anisa. Kuma daga kamfanin ta fim ɗin zai fara zuwa. Duk da ma dai bata bayyana ba, muna kyautata cewa ba series ba ne, fim ne normal. To abin tambayar a nan shine, ta kai ta fara zama producer ko bata kai ta fara zama producer ba? Wannan shine abin tambaya. To abin da baku sani ba shine, tuntuni dama tun kafin ta shigo cikin masana'antar fim, ita Nadiya ɗin kenan mai suna Misha Suleiman, dama 'yar siyasa ce. 'Yar siyasa ce ta gwamnan Katsina, menene duk Raɗɗa ko? To SA ce ta media a ɓangaren gidansa. To kuma daga baya ta ga tana da ra'ayin fim, ta shigo cikin fim ɗin. Kun fuskanta? To akwai kuɗi a hannunta wanda za ta iya yin fim ko na nawa ne ba tare da ta samu damuwar matsalan kuɗi ba. Sai kuma wasu suke ganin cewa ai kamar local ce, ba wani ta wani waye ba, ba ta yi wani meye haka dai irin karatu ba. To graduate ce, graduate ce. Dan a kwanakin nan ma akwai hotunan ta da yawa da suka dinga yawo na sanda ta yi graduate da kuma ƙasan waje da take ɗan shishiga ta fita. Ita Misha Suleiman ɗin kenan. Eh, ita ce mai fim ɗin, ita ce producer. Waye daraktan fim ɗin? Shine Falalu A. Ɗorayi. Wannan dai ba sai mun yi bayani a kansa ba. Kowa ya san ƙwarewarsa akan aikinsa. Jagororin cikin shirin kwa Sadiq Sani Sadiq shine ya fito a suna Bilal. Sai ita Misha Suleiman ta fito a suna Anisa. Kuma shin ne na labari na soyayya. Eh, to muna fata za ku je ku kalli fim ɗinta ita ma, yawwa, ku tofa albarkacin bakin ku. Saboda ta yi ƙoƙari fa. A masana'antar ba a fiye samun mata su zama producers ba. Duk da bata jima a cikin masana'antar ba, amma ta zama. Sannan kuma wani abin da muke so mu faɗa muku a kanta, tana da jin turanci sosai, tana da ilimi, ta iya turanci inda ya kamata, ita Misha Suleiman ɗin. Yawwa, to ko da yaushe za mu dinga zaluko abubuwa muna faɗa muku, muna zalukowa muna faɗa muku, kuma ku dinga bibiya kuna saurara kuna samun experience a kai. Yawwa, duk wani concept da yake na Kannywood yanzu yana under hannuna, kuma insha Allah zan riƙa yin bincike mai kyau na kawo muku sahihan labarai waɗanda ba ƙarya ba, domin farin cikin ku ne ku masu kallon fim. Yawwa, mu ma kan channel ɗin nan namu a yi mana subscribe da Allah mu ɗan samu ƙaruwa kamar inda kowa yake samu. An tagwarmashin biyan kuɗin nan idan an fara mu ma a sa mana. Ina fatan kuna jin daɗin shirye-shiryen da nake kawo muku na sabon fina-finai da ake saki waɗanda za su zo ne muku albishir da su. A sha ruwa lafiya jama'a.